Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 43. Asalina daga ƙauye na fito Faruku. Kiwon dabbobi na dinga yi ni da aminina. Da can ko jaki ba ni da shi na hawa bare a kai ga mota. Don me zan dinga manta asalina? Ita duniya gaba ɗayanta yacce ka ɗauke ta haka take zuwar maka. Mafi daraja cikin mutane shi ne wanda a zahiri ya isan, amma yake ɗaukar kanshi ba a bakin komai ba. Danja ta tsaida su Uncle Faruk ya ci birki da sauri saboda yana ɗan gudu, wanda hakan ya sanya katunan da ke zube gaban motar shi suka zubo. Jiya ya karɓo su shi ya sa aka yi wa Malam suna ɗaurin auren Zainab, ya bai wa Anty Dije ta tafar mai da su, ragowar ya ajiye wajensa zai ba wa kawun shi. Bismillah Malam ya faɗa yana cewa, kai ma ashe kana ɗan taɓa irin tuƙin Almustapha kenan ko? Ya faɗa yana murmushi tare da duƙawa yana kwaso katunansa da suka zube ɗin. Caraf idanuwan shi suka kai kan sunan da ke jikin katin, wanda ke ƙunshe da sanarwar ɗaurin auren Suleiman Aminu Ɗahiru Gombe. Sake maimaita sunan ya yi, sannan sunan da ya kasance sak irin na tsohon aminin shi Sule, tsohon aminin da kullum zuciyarsa ke begen gamuwarsa. Maimaita sunan ya dinga yi tare da kallon rubutun da aka tsara shi kalar golden, tamkar zai gano masa da zargin da zuciyarsa ya fara yi. Uncle Faruk ya lura da hakan sai ya ce, bikin ƙanwar mai sunan Mama ne, wato 'yar yayar Khadija. Wawuyar ajiyar zuciya ya sauke ya maida duban shi ga Faruk. A ina suke Faruku? A Kano suke. Kano? Meye asalin mai gidan? Kai ya girgiza cikin kokwanto, ba mu taɓa zancen gaskiya da ita ba, amma dai a Kano na san su. Wani abu ne Baba? Kai ya kaɗa yana maida katunan mazaunansu. Sunan ne kawai ya yi min kama da na wani tsohon aminina, wanda har yau nake neman bayan ya ɓata tsawon shekaru. Ayya, Allah ya bayyana shi. Amin amin Faruku. Bai bar baban ba sai da ya dangana shi har cikin gidan sannan Baba ya sauka yana masa godiya. Kunya duk ta kama Faruƙun. A rayuwa babu wani abu da zai wa baban da har zai masa godiya, bayan babu wani nau'in karamci da kyautatawa da baban bai yi masa ba. Tun da ya koma gidan baki ɗaya ya kasa sukuni, katunan da sunan sun tsaya masa a rai. Daren ranar kasa cikakken bacci ya yi, ya yi salloli sosai kafin ya samu bacci ya yi awon gaba da shi. Da asuba da ya tashi da abin ya tashi cikin ransa, har gari ya yi haske, sai kawai ya tsinci kanshi da jawo kiran wayar Uncle Faruk, ya buƙaci adires ɗin gidan mamallakin sunan da ya gani jikin katin. Babu haufi ya tura masa don ba ya shakka cikin nagartar baban, ya san cewa ko ma mene alkhairi ne insha Allah. Waya kawai ya sake ɗagawa ya lalubi lambar Mahamudu ya buƙaci ganinsa. Ba ɓata lokaci ya iso kasancewar yana cikin gidan. Sanar masa ya yi ya laluba idan akwai jirgin da zai tashi daga Abuja zuwa Kano ya yankar masa tiket guda huɗu, shi ɗaya Mahmud ɗin shi ɗaya, Mus'ab wanda ya zo biki bai koma Thailand ba, da kuma direbansu. Bai wani mamaki ba saboda ya san lokaci zuwa lokaci baban nasu na yin tafiya, ko ta ziyara ko duba gidajen gonar wannan babban aminin nashi da tun da suka taso suke jin sunan shi, suka kuma haddace shi, tare da riƙe girma da matsayinsa a wajen baban nasu. Ƙarfe 4 jirgin ya lula da su sararin Subhana zuwa Kanon Dabo, wanda cikin mintuna suka isa cikin yarjewa da ikon Ubangiji, tare da sahalewar shi, ci gaban zamani irin na yanzu. Kano tamkar gida take wajen baban, saboda haka suna sauka suka tarar da motoci guda biyu suna jiran isowar shi. Ba ɓata lokaci suka shiga suka fice daga airport ɗin. Wayarsa baban ya ciro ya lalubo adires ɗin ya soma karanto wa direban. Kasancewarsa ɗan Kano ne tuni ya fahimci wajen. Sannu a hankali suka dinga keta unguwanni har suka ƙaraso unguwar da ya buƙata. A bakin ƙofar gidan suka yi fakin. Direban ya sake tambaya aka tabbatar masa nan ne gidan Malam Suleiman. Yaron ya aika ciki ya tambayo yana nan kamar yacce baban ya buƙata, sai dai yaron ya sanar masa baya nan amma bayan sallar isha'i yana gida. Ya sake aika yaron ya ce idan ya dawo a gaya masa ya yi baƙo, amma zai dawo bayan sallar isha'in, ya tsumaye shi don Allah. Sai da ya isa da aiken sannan suka tada motocin suka bar layin. Yaron na bin motocin da kallo, saboda yadda suka yi masa kyau. Baba Faruk ji yake kamar isha'in ba za ta yi ba, fata yake cikin ransa Allah Ubangiji ya sanya silansa ne, Allah ya ƙaddara saduwarsu. Haka kawai yake jin zumuɗin zuwan sallar isha'in, ya yi ya je ya yi tozali da mai wannan suna. Kai tsaye gidansa da ya fara zama cikin garin Kano tun zamanin ƙuruciya can aka wuce da shi. Gidan har yanzu yana nan da kyansa da ɗaukar hankali, kasancewar bai bar gidan ya lalace ba, koyaushe sake sabunta shi ake, saboda ba a rasa cikin iyalansa masu zuwa Kano. Gida take Kano a gun kowa.
Ko ba ka shigo ka zauna cikinta ba baƙunta ko kasuwanci ya kawo ka. Ba su suka baro masallacin ba sai da aka yi sallar isha'i. Kai tsaye Hassan direba ya koma gida ya fiddo motar ya kawo ta bakin masallaci suka shiga. Tafiya ce da bata wuce minti 30 ba ta maida su unguwar. Guri suka samu suka yi fakin, sannan suka aika yaro ya je ya sanar da Malam ana sallama. Cikin sakanni ya dawo ya gaya masa yana fitowa. Tsayuwar mintuna 5 kacal ya hango shi. Idanuwa ya zuba masa baki ɗaya ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ya yi. Tun kafin ya kai ga ƙarasowa inda suke ya shaida shi. Girma ko tsufa bai yi isar da za ya sanya ya kasa gane Sulen shi ba. Daɗi ko wuya babu abin da zai mantar da shi Sule. Shi ma takowa yake sai dai sam bai kula da wanda ke gabansa ba, kasancewar ya fi ganin Mahmud da Mus'ab da ke tsaye gaban Baba Prof ɗin. A hankali ya ƙaraso ya dubi su Mahmud a natse. "'Yan samari ku ke sallama da ni?" "Ba su ba ne, Muntarinka ne. Muntarinka ne Sule, Sulen mai gado." Da hanzari ya ɗaga kai shi ma ɗin ganin waye. Waye wannan da ke ambatarsa da sunan nan ƙwaya ɗaya jal da ya san duk garin karkararsu shi kaɗai ke kiransa da shi? Ya sanya masa sunan ne tun daga lokacin da Malam Muhammadu mahaifin Baba Prof ya ba su tarihin Annabi Sulaimanu da Nana Bilkisu. Kutsawa tsakiyar su Mahmud yana fatan khayalinsa ya zama gaskiya. Ya tabbata kuwa, Muntarinsa ne. Muntarin da kullum matuƙar rana za ta fito ta faɗi walau yana da cikakkiyar lafiya ko babu, sai ya tuna shi, sai ya yi begen ganin shi. Da sauri suka ƙarasa zuwa ga juna suka runguma juna, kowa na ambatar sunan ɗan uwanshi, kowannensu jikin shi na rawa. Lamarin da ya yi wa su Mahmud nauyi ganin yacce dattawa ke fidda ruwan hawaye. Yara masu wucewa suka soma tsayawa suna tunanin wani abu ne ya faru ga Malam ɗin. Mus'ab ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Am Baba yara fa sun fara tsayawa." Abin da ya fargar da Malam kenan ya saki Muntari yana kallon shi. Ji yake yi kamar zai sake ɓace masa ba zai kuma ganinsa ba, ko kuma mafarkin da ya saba ne yake yi. "Ina zuwa," Malam ya faɗa cikin sauri, har ya ja tuntuɓe ya shiga gida a gaggauce ya karɓi makullin sitting room wajen Mama yana shaida masa yau ga Muntarinsa a gidansa. Makullin kawai ta ba shi tana tantama. Muntarin da tun da suka haɗu take jin sunan shi daga bakinsa, amma ba ta taɓa ji sun haɗu ba shi ne yau aka gan shi. Jikinsa har rawa yake yi ya buɗe sitting room ɗin suka shiga. Har yanzu kowannensu gani yake kamar almara. "Sule kai ne ko almara ce?" "Ni ma haka nake ji Muntari, sai dai lamarin Ubangiji ya fi gaban haka." Doguwar gaisuwa suka yi bayan sun gama sumbatun ganin juna. Sam sun mance ma da wani Mus'ab da Mahmud a wajen, har sai da Mahmud da Mus'ab ɗin suka matso suna gaida Malam ya amsa, fuskar shi na fitar da annuri. Dukkan wani nauyi da ke cikin zuciyarsa ya yaye. A yau ya tabbata farin ciki ba zai bar shi ya yi bacci ba. "Waɗannan 'ya'yana ne Sule ga su nan, akwai biyar a gida, baya ga jikoki da suka kusan tasamma guda 10, matan aure biyu. Kai fa Sule, ya rayuwa ta kasance?" Ya faɗa yana duban sa. Wani sashi na zuciyarsa na masa susa ganin alamun Sulen bai kama ko da kaso 1 cikin 10 na arzikin da shi yake da shi ba, bayan kusan tare suka sha wuyar tara dukiyar. Sai dai alhamdulillahi, kana ganinsa ka san ba ya cikin wahala, yana cikin matuƙar rufin asiri. Miƙewa Mahmud suka yi shi da Mus'ab suka koma ƙofar gida don ba su waje su ji daɗin ganawa sosai. Gyaran murya Malam ya yi sannan ya ce, "Bayan bari na garinmu Muntari na jima ban san inda hankalina yake ba. Da na tashi kawai na tsinci kaina cikin makarantar allo ta almajirai. Wani malami da ke yawon rarraba almajirai ya tsinto ni ya haɗa da yaran da zai kawo Kano. Sai na karɓi rayuwar a yacce ya gan ni. Na riƙe karatuna da hannu bibbiyu. Na zama ɗaya daga cikin hamshaƙan ɗalibai haziƙai da malam ke ji da su. Gefe ɗaya kuma ka san tun asali ba ni da matacciyar zuciya. A duk lokutan da ba na karatu na kan fita neman na kaina. Duk aikin da na samu zan yi kowanne iri in dai na halal ne. Batun gida kam baki ɗaya na manta ma ni ɗin ɗan wane gari ne." Tun Malam na damuwa yana ƙoƙarin tambaya ta har ya haƙura ya watsar da haka. Rayuwa ta ci gaba da turawa. Na samu cikakkiyar haddar Alƙur'ani mai girma na zama ɗaya daga cikin amintattun malam. 'Yan gaban goshinsa. Muntari, ban tashi tunawa da garinmu ba sai sanda Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, na je na tadda rasuwar shi, na kuma samu labarin dukkan abin arziƙin da kake yi. Na tambaya sai dai kash ko ɗaya ba wanda ya san inda kuka koma a cikin gari, su ce zuwa musu kake ka koma.
Da haka na isa ga dangin mahaifiyata waɗanda su ma mutuwa ta ɗaɗɗauke su, sai 'yan ragowa. Muka gaisa na dawo cikin gari na hau cigiyarka. Wasu su ce min sun san ka amma ba su san matsugunninka ba, wasu su ce ma ba su san ka ba. Da haka na haƙura na dawo Kano ba ni ƙwarin gwiwa. Bayan wasu shekaru ban haƙura ba na sake komawa, sai na je na tadda ma baki ɗaya kun yi ƙaura daga Gombe kun dawo Kano. Na ji daɗin hakan saboda ina zaton zan same ka ta sauƙi, tunda muna gari ɗaya. Sai dai na manta cewa Kano na da girma da faɗi, yawan al'umma da yawan ƙabilu. Akwai tarin ƙananan hukumomi ƙarƙashinta. Haka na ƙaraci nema na tsawon shekaru tun ina yi tuƙuru da ƙarfina har na haƙura. Uwar 'ya'yana a yanzu ɗiyar Malam ce, wanda saboda yadda gamsuwa da ya yi da kyakkyawar halayena da ɗabi'una ya ba ni aurenta. Na samu tarin ilimi daga wajen Malam har bayan rasuwar shi, sunan Malam ya dawo kaina. Duk da ban iya ci gaba da kula da almajiran ba kowa ya koma garinsu, amma ban fasa ba da karatu ba wa ɗalibai masu zuwa su tafi. A yanzu haka muna da yara huɗu da jikoki biyu, sannan cikin ƙarshen wannan satin zan sake aurar da yarinyata ta uku. Ka zo a daidai Muntari. Koyaushe ina bege idan wani abu da ya shafi iyalina ya taso, ina ma a ce Muntarina na nan. Cikin farin ciki Baba ke duban shi. Allah ya amsa addu'armu Sule. Allah shi ne abin godiya Sule. A hankali Baban shi ma ya soma zayyane masa yadda ya yi tashi rayuwar. Gyaɗa kai kawai Malam yake yana kallon Muntarinsa yana jin daɗi. Baba Furof ɗin ya ƙara da cewa, a yanzu haka Sule na kai ma kana da taka dukiyar ta kanka. Kyautar da na yi maka ban fasa ba Sule. Ita ce na ci gaba da kula maka da ita har kawo yau. A yanzu haka duk wani gidan gona ko yogurt ko fresh milk da ke ɗauke da tambarin SAD mallakinka ne. Mallakinka ne. Mamaki ya kama Malam. Girma matsayi na Muntarin shi ya sake ninkuwa cikin idanuwan shi. Samun mutum mai amana irin haka a wannan zamani abu ne mai wuya. Samun aboki irin Muntarinsa a zamanin nan tashin hankali ne. Bai manta wani waƙe da wani Balaraben mawaƙi ya taɓa yi yana cewa, yanzu za ka samu cewa, zukatan abokan gaba su ne a jikunan abokai, ma'ana, a fili abokai suke a idanun kowa, amma a baɗini kowannensu gagarumin abokin gaba ne ga ɗan'uwansa, bai ƙaunarsa bai son ganin ci gabansa, burinsa kawai ya ga faɗuwa, hasara da damuwa a tattare da shi. Kai Malam ya kaɗa. Duka wannan ba shi ne abin damuwa ba, haɗuwata da kai kafin Allah ya zare numfashi daga jikina shi ne babban abu, kuma Allah ya cika mana wannan burin, shi ma kai Baba ke kaɗawa. Dukkan abin da Muntari ya mallaka na Sule ne, yana da iko da shi, bare wata ƙaramar kyauta da ya masa tun zamanin ƙuruciya, haƙƙinka ne Sule dole ka karɓa. Mun yi haka tun a gaban idanuwan Malam, a yanzu bayan ƙasa ta rufe idanuwan shi sai mu sauya? Sam haka ba zai faru ba, in ji Baba. A daidai ƙofar gidan kai Napep ta sauke shi, ita ne da Zainab da Halima a gajiye suke matuƙa, don sun yi yawo sosai gidan 'yan uwan mamanta, rabon cingam. Burin Sumayya kawai ta samu inda za ta jefa haƙarƙarinta ta kwanta, don ko ta abinci ba ta yi. Allah ya so ta ta yi sallolinta baki ɗaya. Kamar an ce dubi can ta hangi Mahmud zaune saman motarsu, yana jajjefa ƙafa yana murmushi. Bisa dukkan alamu yana jin daɗin yanayin. Haka sauyin waje zuwa unguwar da bai san ta ba, bai taɓa zuwanta ba, hakan ya yi masa daidai. Idanu ta zuba sosai wai ko idanuwanta ke mata gizo, ta sake matsawa wajen. Tabbas shi ne. Daidai sanda ya waiwayo shi ma baki ya buɗe yana mamaki. Wa nake gani haka? Mai ya kawo ki unguwar nan? Ya faɗa yana murmushi tare da saukowa daga saman motar. Da gaske kai ne? To me kake yi a Kano kuma a unguwarmu a ƙofar gidanmu? Kina nufin nan shi ne gidanku? Ya faɗa yana nuna gidansu da yatsa. Ƙwarai kuwa nan aka haife ni. Malam shi ne aminin Baba dama Sulen Muntari? Wannan magana ce kawai ta kasa gane me yake nufi. Sai ta dube shi tana neman ƙarin bayani. Bai san da yadda zai fassara mata zancen ba, sai ya ɗora da cewa, tare da Baba Furof muke fa Sumayya.
Babanku shi ne tsohon aminin nan nasa da yake yawan ambata, wanda ba yacce za ku yi magana da shi ta awa ɗaya bai sako zancensa ba, ya faɗa yana murmushi har cikin zuciyarsa, yana jin daɗin yadda a yau burin mahaifinsu na tsawon shekaru ya cika. Mamaki ya kama ta ƙwarai, tabbas babu shakka za ta iya tunawa ko ita yana sako mata zancensa lokaci-lokaci idan hira ta ɗan haɗa su. Malam ɗinmu, Baba yanzu yana ciki? Duka ta yi tambayar a tare lokaci guda cike da ɗimbin mamaki. Wai babanta shi ne tsohon aminin Baba Prof, bugu da ƙari kuma wai baban ne yau a gidansu. Ƙwarai kuwa, mun fito mun nasu wuri ne ɗin kin san tsaffin abokai, idan aka haɗu ba dama, kada a tuno wata ƙuruciyar a ji kunya a gabanmu, ya faɗa cikin irin salon shi na tsokana. Dariya ya ba su baki ɗaya. Allah mai iko, Sumayya ta faɗa har yanzu abin nata na ba ta mamaki. Bari na je na gaida babanmu, ta faɗa tana yunƙurin wucewa. Wannan ƙanina ne shi ke bi mini Mus'ab da ke Thailand, ga shi nan ku gaisa, ya faɗa yana dukan kafaɗarsa. A mutunce suka gaisa sannan ta sanya kai zuwa cikin gidan cike da zumuɗi da mamaki. Sai da ta yi sallama biyu aka ba ta izini sannan suka sanya kai cikin ɗakin. Suna zaune irin zaman da kana duban su ka san muhimmiyar ganawa suke. Ganawa kuma mai ɗauke da ƙauna da fahimtar juna. Duk da ruwa da ke lemukan gaban Baba Prof babu wanda ya taɓa. Ganin Sulen shi da sauraron labaran shi ya fiye masa komai. Ɗaga kai Baba ya yi cikin mamaki yana duban ta. A'a, mamana daga ina haka? Kanta a ƙasa cikin murmushi ta ƙarasa gaban shi ta duƙa. Baba yau kai ne a gidanmu? Sai ya maida duban shi ga Sule yana faɗin, kada dai ka ce man Sumayya ɗiyarka ce. Cikin murmushi ya ɗaga kai. Tabbas ita ce ɗiyata ta biyu, ita ce kuma ta haifa min babban jikana. Kai baban ke ɗagawa wani maɗaukakin farin ciki na mamayarsa. Tabbas Allah na son shi, Allah na duba ga zukatan bayinsa ya musu taimako cikin ayyukan alkhairin da suka sanya a gaba. A ladabce Sumayya ke gaida shi da su Zainab, ya amsa cikin farin ciki yana sanya musu albarka. Sosai wani irin farin ciki ke shigar shi, ji yake tamkar babu wanda ya kai shi farin ciki yau a duniya. Maman shi cikin zuriyar Sulen shi. Babu ko tantama Allah yana nufinsa da alkhairi. Sosai yake jan su da hira abin shi. Tun su Zainab na ɗari-ɗari na rashin sabo har suka saki jiki. Ba don bikin da za a yi ba shakka sai na ɗauke ka baki ɗaya. Dama ita mamana 'yar gida ce, Baba ya faɗa yana murmushi. Dariya suka sa baki ɗaya suna sake jinjina girman ƙaunar da ke tsakanin iyayensu. Sumayya ce ta janye su ta ce bari su shiga ciki, su ma don su sake ba su waje sosai. Murmushi ne ɗauke a fuskar Baba Prof har suka fice sannan ya maida idanuwansa kan Malam. Sule dama Sumayya ɗiyarka ce? Wannan abu ya faranta min fiye da yadda kake zato. Tun sanda na ga yarinyar na ji ta kwanta min, na yaba da halayyarta. Haka na ji ina ƙaunarta kwatankwacin yacce nake ƙaunar Amira. Ashe jininmu ce, jinin Sulenmu ce. Murmushi Malam ke yi sannan ya ce, mai sunan Inna daban take Muntari cikin 'ya'yana. Allah ya yi mata baiwar ilimi, hankali, haƙuri da natsuwa. Za ka yi mamaki idan na ba ka labarin irin rayuwar da ta fuskanta da irin ƙaddarorin da suka fuskance ta. Cikin ikon Allah ta cinye jarabawarta. Dube ta, yanzu waye zai ce ta taɓa fuskantar matsi da ƙunci makamancin haka? Waye zai ce har da maraya gare ta? Duban shi kawai Baba ke yi don shi bai san Sumayyar ta taɓa aure ba. Kana nufin ka ce mamana ta taɓa aure? Kai Malam ke kaɗawa don tabbatar masa. Ƙwarai kuwa har da yaro. Gaban Baba na faɗuwa cike da fata ya ce, ina fata amma yanzu ba ta da aure ko maganar wani a kanta. Cikin mamakin tambayar da Muntarinsa ya masa ya amsa masa da i. Sauke ajiyar zuciya Baba ya yi yana furta. Alhamdulillahi. Sule ko za ka iya taimaka min ka ba ni auren mamana? Duban shi yake alamun bai fahimta ba. Ina nufin ka ba ni auren mamana na karɓa wa ɗana Mustapha. Murmushi ya suɓuce wa malam ɗin, amma sai ya gaza cewa komai. Baba ya ɗora da bayani. Mustapha na cikin yara mafi soyuwa a wajena, kamar yacce mamana take. Tabbas da ɗan adam ke da ikon tsara wa ɗan uwanshi rayuwa ba zan zaɓa wa Almustapha rayuwar da yake ciki ba a yanzu. Taimako nake da buƙata ka yi wa yaronka Mustapha, don Allah kada ka hana shi. Bari na gaya maka wanne irin rayuwa Mustapha ke yi da iyalin shi.
Hankali kwance baban ya zayyane wa Malam komai. Kai kawai Malam ke kaɗawa, shi kam bai ma taɓa jin rayuwar aure ta tsantsar nasaranci ba irin wannan. Bai yi yawon duniya ba, bare ya san ta. Wadda ta zo cikin Alƙur'ani da Sunna wacce take yi cikin kowanne gida a society ɗinmu kawai ya sani. Shi da ko karatun boko bai bari an yi a gidansu ba, banda zamani da ya tilasta shi ya bar Halima da Zainab suka yi kandi. Tabbas wannan wani taimako da jihadi za ka yi Sule, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Almustapha lafiyayye ne, yana da tarin dukiya wacce ta fi tawa. Kai duka cikin zuri'ata babu mai dukiyar shi. 'Yan mata na ƙasashe daban-daban na son shi ko da ba soyayyar aure ba. Yana da iko da 'yancin yin komai. Wa ya san gobe? Wa ya san gobe mai za ta haifar? Gwara tun da ina da ikon kawo gyara na kawo wa rayuwarsa.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070324949.